ونحن بنو زهراء بنت محمد عليه صلاة الله نسبا تؤكد. أبونا علي ابن أم محمد عليه سلام الله شوقا ترقد. ونحن بنو زهراء بنت محمد عليه صلاة الله نسبا تؤكد. أبونا علي ابن أم محمد عليه سلام الله شوقا ترقد. ونحن بنو زهراء بنت محمد عليه صلاة الله نسبا تؤكد. أبونا علي ابن أم محمد عليه سلام الله شوقا ترقد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كحلا مربيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. A ‘yan uwa, a ɗarikan mu ta Tijjaniya, kamar yadda muka yi bayani kaɗan, tana da sharɗuka. Kaɗan daga cikin sharɗukansa shine mutum zai nemi shehi murabbi wanda yake shi ne madadinsa yana ta hannunsa. Kuma shehi murabbi shi ba a canja shi kamar yadda ba a canja uba. Shi ne farfaɗi ƙarƙashin faɗin Ubangiji, kada alima kullu unasin mashrabahum. Wannan shine ka'idan da ɗarika yake tafiya a kanta. Kada alima kullu unasin mashrabahum. Kowane mutum, kowane muridi ya san mashrabinsa. Ba a sintan shehi a sama, ba a kuma canja shehi rana saka. A wannan ba ka'idar ɗarika ba ce. Ka'idar ɗarika tun farko a cikin Ruhul Adab, Shehu Ibrahim yana cewa watlub murabbiyan khabiran nasihan kamilal irfani imaman salihan. Ka nemi murabbi khabiran gwani, nasihan mai nasiha, kamilal irfani mai cikakken ma'arifa, imaman shugaba, salihan nagartacce nagari. Wannan shine ka'ida ta farko da zaka nemi shehi. Ka nemi shehi masani mai idan ka gangara ka bar shoulder zai maka nasiha, kuma ka nemi mai cikakken ma'arifa wanda zai tarbiyyantar da kai zuwa ga saduwa da Allah. Nagari. Dalili, saboda za ka mallaka masa rayuwarka ne gaba ɗaya. Shi shehi shine haka, shine ka'idarsa. Shi yasa a topic ɗin na sa Maulana Sheikh Ahmad Abul Fathi shine shehina kuma shine murabbina. To babu wani mahaluki a duniya da yau zai sa in canja shehi in koma wajensa, ko kuma in canja murabbi in koma wajensa. Shi kaɗai ne zai yi min umarni da nahayu. Ta hannunsa nake karɓan umarni, ta hannunsa nake karɓan nahayu. Wannan kuma kowane muridi to shi a shehinka komai girmansa komai kankantansa, in dai wannan shine shehinka ne murabbi, to a wajensa ne madadinka yake, a wajensa ne amurunka da nahayunka yake. Babu wani mutum da a sama zai sauko ya baka doka ko ka'ida. Shi yasa faɗin Ubangiji, kada alima kullu unasin mashrabahum fanfajarat minhu sanata ashrata ainan. Lokacin da Annabi Musa ya daki dutse, dusin sai ya rabu famfo 12. Famfo 12 nan kowane sibɗi, kowane jika daga cikin wannan banuna sun san kan famfon da za su je su sha ruwa. Kowane sibɗi, kowane jika ga inda aka ce za su sha ruwa, ba za su taba canja bari mu je wancan kan famfon mu sha ba. A'a, wannan famfon su 12 ne, kuma famfo 12, kuma kowane jika ga inda za su sha ruwa ila yawmil kiyamati. To ɗari kama haka yake. Hassasa shi ne da sunnan manzon Allah da kuma littafin Ubangiji. Shi yasa babu a wani abu a cikin ɗarikar Tijjaniya wanda ya saba wa ka'idar Allah ko manzon Allah. Shi yasa a wajen neman shehi aka ce to ka nemi shehi khabiran nasihan kamilal irfani imaman salihan, malliku nafsaka, saboda ka mallaka masa ranka gaba ɗaya, fala tudabbir, kada ka juya masa baya, wa kun kamayyitin, ka zamanto kamar mamaci, dawaman tuhbir, ma'ana ka zamanto kamar matacce a hannun mai wanke gawa sai yadda ya yi da shi. To haka ake so ka zamanto. Amma in ka je ka mallaka wa mutumin da ba shehi ba ne, ba murabbi ba ne, bai san ma ɗarikar Tijjaniyar ba, to shi zai halaka, kai za ka halaka. To shi yasa ake so ka nemi shehi murabbi khabiran nasihan kamilal irfani. Ba yadda za a yi shehu ɗarika ya zamanto ba arifi ba, ba shi da ma'arafa. To za ku yi rungume ni mu faɗi. Saboda bai san ɗarikar ba, bai san ma'arafa ba. Shi yasa a ɗarika ba za ka zamanto gogegge ba sai ka haɗa ilmu zahir wa ilmul baɗin, sai ka haɗa guda biyu. Kamar yadda ake danganawa Imam Malik wannan magana cewa duk wanda yake da ilimin shari'a ba shi da ilimin hakika fasiki ne, duk wanda yake da ilimin baɗini ba shi da ilimin shari'a zindiki ne. Waman jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa, wanda ya hada tsakanin to wannan hakika shine jagora cikakke. Shi yasa in ka dubi a nan kalman shi yana cewa khabiran kamilal irfani, malami gwani masani kuma kamilal irfani, kuma mai cikakken ma'arafa. Wala tukhalifu, kada ka saba masa. Walau bana fasadu ra'ayi fa kun dawaman zattisan. Ko da kana gani akwai abubuwan da kai a kwakwalwarka kana gani ba daidai ba ne, a'a shi ya san me yake yi, ko da kai baka gane ba. Yanzu misali lokacin da aka zo sulhul Hudaybiyya, manzon Allah ya ce musu ya yi mafarki la tadkhulanna al-masjid al-haram insha Allahu aminina muhalliqi, ka zo ka ce zaka kama shi. Yace na yadda. Yace amma idan mu a cikin mu wani ya musulunta ya tafi cikin ku, yace za mu je mu kamo shi mu dawo. Yace na yadda. Wannan hukunci ma yayi wa sahabbai sauri, amma manzo Allah ya ce ya yadda saboda me? Shi ya san me yake yi. To akwai wani lokacin da zaka gani cewa abin da shehi yayi din ko da kai a ganin ka ba daidai bane, saurara masa. Wala tukhalifu, kada ka saba masa.
Ka zamanto ko da yaushe mai mika wuya. To wa khata'u lishayhi aqwamu wa alyaqu min al-muridi inda man akal. Kuskuren da kana gani shehinka yayi ko wani abu, to shine mafi dacewa, shine mafi daidai a wajen muridi mai hankali. Amma kuma ba a ce a nan shehi ya jagoranci ya ja mutum ya kai shi muridi ga halaka ba. A'a, abin da ake magana akan abin da kai baka fahimta ba ne. Saboda faɗin Ubangiji da yake cewa akan hakkin iyaye, wa sainal insana biwalidayhi husna. Mun lai mun yi wa mutum su yi wa iyaye ladabi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Amma me Allah ya ce a can kasa? Wa in jahadaka litushrika bihi ma laysa laka bihi ilmun fala tu'ihum. Inda aka saba wa manzon Allah, to wannan ba shehi ba ne, shaidan ne. Ba yadda za a yi shehin ɗarika ya jawo ka zuwa ga fasadi, babu shi. To abin da ake magana, akwai abin da kai baka fahimta ba, iliminka bai kai ba. Saboda me? Ana janka ne tsakanin ilmul hakikati wa ilmul zahir. To saboda haka, to kai yanzu kafin a jawo ka akwai abubuwan da kwakwalwarka ba zai ɗauka ba sai lokacin da ka je. Ba wai an ce shehi ya je sa ka ya je kai fasikanci ko ka saba wa Allah ko ka saba wa manzon Allah ba ne, ba shi ake nufi ba. La taltafit li ghairihi fil alam, kar ka kuskura ka juya wa waninsa a cikin talikai kaf gaba ɗaya. Ka ce wai wani ka gan shi yau, a kana gani kamar shi ya fi shehinka ilimi ko ya fi shehinka a nagarta, ko shi kana gani shi babban shehi ne, bari ka sallake shehinka ƙarami ka koma wajen babban. A ko wannan kana kallonsa yana cikin kuɗi da waye, a duk ba shi ba ne. Shehi in dai ka mallaka masa kanka, to shine shehinka, shine murabbinka. Ba wani wanda a duniya zai zo kuma ya canja maka tunani, a ka koma wajensa. Wanda ya za ka je ka mallaka masa wuya shine wanda ya baka ɗarika, wanda ya baka kayi tarbiyya a hannunsa. An fahimci zancen ko? Gule ga kame suna da. So wa gare yanzu gule. An fahimci zancen? To saboda haka a shehi murabbi ko kuma sayar gulele zina da galzin na ningal tarkado. So saboda haka la taltafit li ghairihi fil alam, ba a juyawa wani komai girmansa komai kankantansa. A ce wai ka ga wani yau bari ka bar shehinka ka ce yanzu ga ka ga wani shehi. A ɗarika, shi yasa ɗarika tana da ka'idoji, kana da ka'idoji, tana da ba haka kara zube muke ba. Saboda haka ko da mutum wani shehi ne babba ya zo zawiyarku, sai duro gule mana na doga hankali jin. Saboda haka babu wani mahaluki a rayuwa da zai zo zawiyarku ya ce muku a'a, ku bar umarnin Shehu Tijjani ko ku bar umarnin ɗarika ku bi nashi. A babu shi a ɗarikar Tijjaniya, babu shi a ɗarikar Tijjaniya, babu. Shi yasa kowane muridi yana da shehi, yana da murabbi, yana da zawiya, yana da wannan abu. In dai muridi ne yana da wannan abu guda uku. Yana da shehi, yana da murabbi, yana da zawiya. Ina ne zawiyarka? Ko kawai kam kai sun su ne kana yawo a sama fa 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 fa. In kaga wannan yayi karatu ya burge ce ai wannan shine shehi na shine. A'a, ba wannan ba ne. A'a, amma na kuma shasa la taltafil li ghairihi fil alami wa kun kama law kana dunal alami. Ka kasance a gabansa kamar ma babu kowa a duniya, kamar kai kadai. Wata rana ana ba da kisa, wannan kisa ce mashhuriya tana Imam Aliyu Sise da Maulana Sheikh Ibrahim Inyas suna tafiya da almajirai, sai hadari ya taso. Da hadari ya taso sai kuma ga ruwa. Akwai almajirin Sheikh Aliyu Sise yana ɗauke da umbrella, yana buɗe umbrella sai ya sa Sheikh Aliyu Sise. Sheikh Aliyu Sise kuma sai ya karɓa sai ya sa Sheikh Ibrahim. Wannan shine ɗarika. Inda shi wannan muridin Sheikh Aliyu Sise da ya buɗe umbrella inda zai je ya sawa Sheikh Ibrahim, ya faɗi a ɗarika. Don Shehu Aliyu Sise shine shehinsa, shine murabbinsa. Shi kuma Shehu Aliyu Sise, Sheikh Ibrahim na shine shehinsa, shine murabbinsa. Ni kuma yanzu da nake magana, Shehu Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai shine shehina, shine murabbina. To inda zan ga wani a alam in juya zuwa gare shi, to madadina ya yanke a ɗarika. Kamar mutum ne da ba shi da uba, kaga ba yadda zai yi ci gado ko kuma yayi wani abu. To haka ɗarika yake. Saboda haka ne kuma ba a ce ka raina wani batijjani ba, ba a ce ka raina wani shehi ba. Shi yasa a farkon shehi yana cewa nasihatun minni ila ihwani faltamsiku tariqata Tijani tariqa mahadil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani wa lazimu lazima zit tariqi biza yanalu rifu bit tahqiqi falasta fi ahzi tariqi tarbahu illa iza kunta dawaman tasluhu mukammilan shurutahu mukarrara muqabidan adabahu mu'tabara mu'azziman li alihi jami'an la sihama khassatun kun muti'an iza shara'ata fi dikari alwirdi falazimil adaba qadra alhaddi ta'addab fi zahiri wal batin bihi yurqal mar'u lil mawadini. Kaji ko? To saboda haka ne a nan ake magana a falasta fi hazi tariqi tarbahu. Ba wai ba dan kawai ka je ka karɓi ɗarika ba za ka raba wata. A kai da Allah saurara mana. Ba kawai dai ka je ka karɓi ɗarika ba ne ka ce za ka raba wata. A ba daga nan ba. Akwai sharuɗa. Yanzu wannan a Ruhul Adab nan duk shehi yana magana ne akan sharuɗa da ladubban ɗarikar Tijaniya. Ba ka zamanto za ka rabauta ba kawai dan ka je ka karɓi ɗarika. An bayan zancen ko? Illa iza kunta dawaman tasluku, sai dai in ka dawwama kana mai gyara. Mukammilan shuruɗahu, kuma kana cika sharrukansa. Sharadi guda ɗaya idan ta kau. Aha! Sharadi. Wala Bakar. Nan ɗin fa. Shiga ka auna nan ɗin ma mana. Afuwan. Aha. To saboda haka abin da shehi yake mana magana, mukammilan shuruɗahu, kana mai cika sharɗukan ɗarika, kana mai cika sharaɗin ɗarika. Saboda haka ɗarika yana da sharaɗi kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa a jiya, muka sa voice nashi aka ji. Saboda haka yana daga cikin sharɗukan ɗarika, idan ta yi maka ka bi, idan bai yi maka ba sai ka ajiye wa mai kaya kaya ka tafi. Aha. Kamar mai mota ne, bature da ya yi mota ya ce nan ruwa za a zuba, nan mai za a sa, nan adolib za a zuba. To ka ce ka ya Kai ba ruwanka. Ka je ka zuba ruwa inda ake sa mai. Ka je ka zuba inda fetur inda ake zuba a dolly. Kaga motan nan ba inda za ta je. Idan ba za ka bi sharaɗin baturen da ya yi mota ba, to kar ka siya motan, ka bar masa kayansa. Amma ko in kana so ka yi amfani da motan nan, inda ya ce a sa iska ka je ka sa iska, inda ya ce a sa ruwa ka sa ruwa, inda ya ce a sa fetur ka sa fetur, inda ya ce a sa adolif ka je ka sa adolif. Ka bi sharaɗinsa, ka bi manuwal da ya rubuta maka. Amma in ka ce kai baka to a'a, to ka bar masa motarsa. To ɗarika haka take. Idan ko ka san ba za ka cika shurut ba, akwai sharaɗin da ya yi maka sauri, akwai sharaɗin da baka yadda da ita ba. To babul aula shine sai ka bar ɗarikan. Sai ka bar ɗarika. An ce ba a zama da mai zagi Shehu Tijjani, ba a kusantar wanda yake kin Shehu Tijjani, ba a hada kai da su. Kace kai a'a, to yanzu ba wannan ɗin za ka yi ba, a'a, to sai ka bar ɗarika. Shi a sharaɗin da aka rubuta a littattafai wanda muka karanta, to ga abin da aka rubuta cewa ba a saba wa iyaye a ɗarika. In ka shiga ba za ka bari ba, ba a haɗa da wani ɗarika. Za ka kiyaye sallah akan lokaci. In ka ga sharaɗin da aka zana ba ta yi maka ba, sai ce aka raka Allah, gaskiya sharaɗin nan ni ba zan iya ba. Ba ce dole ba da mala'ika hafin ji, shikenan sai kai gaba. Wanda ya ga sharaɗin zai iya yayi sai yayi shi. Wannan shine ka'ida ta ɗarika. Kuma a ɗarika ba wani mahaluki da zai zo ya karhantawa muridan Shehu Tijjani sai sun yi abu kaza, babu shi a ɗarika. Babu shi, babu shi. Duk ɗarikar Tijjaniya babu shi. Wani ya zo ya ce maka dole ne sai ka yi abu kaza wanda ya sabawa ka'idar ɗarika, babu shi. Shi yasa a ɗarika sai dai girmanka da wulayarka ta karbe ka. Ba wai a kai saboda shugaba kaza, a babu, ba wani shugabanci a ɗarika da wani zai to yake shine shugaban 'yan ɗarikan duniya gaba ɗaya, babu shi. Shi yasa Shehu Tijjani Balarabe ne da aka Allah ya tashi kuma bayyana fairansa sai ya bayyana shi a hannun Shehu Ibrahim Inyas. To haka addinin musulunci yake, haka ɗarika yake. An fahimta zancen ku? Saboda haka abin da shi yake cewa, to amma fa mukammilan shuruɗahu mukarraran mukabilan adabuhu mu'tabaran mu'azziman li ahlihi, zaka girma da dukkanin ahalin ɗin ɗarikar Tijjani. Saboda faɗin ma'aiki wata lazimuka da Shehu Tijjani yake cewa lalle muridanka muridaina ne, talamizanka talamizina ne, ashabuka ashabi. To saboda haka ake so ka girmama kowanne batijjani. Kuma faɗin manzon Allah, mumini na mumini kal bunyan yashuddu ba'duhum ba'dan. To wannan shine. Akwai soyayya kuma a cikin hadisi da manzon Allah yake cewa sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu, akwai at-tahabba fillahi. To saboda haka ne soyayyar batijje ne ya bambanta da kowane irin soyayya. Shi yasa zaka ga batijja ne ya zo a bakonta zawiya, sai ka gani an yi masa goma ta arziki abinda a gidansa ma ba zai samu ba, saboda wannan magana ta soyayya dan Allah. To saboda haka mu'azziman zaka girmama li ahlihi jami'an, ma'abo'in ɗarika gaba ɗaya, ba babba ba ƙarami, kowa in zaka girmama shi, kuma kowanne zaka girmama shi gwargwadon kadarinsa. Wannan sa'anka ne, wannan kaninka ne, wannan wanka ne, Wannan sheyinka ne, wannan abokin sheyinka ne, wannan sa'a suke da sheyinka, to zaka ba kowanne hakkinsa na girmamawa. Mu'azziman li ahli ja'iman, sai shi ya ce la siyama khasatun, musamman kuma hassi kebantattu kudubai rijalai na cikin ɗarika, to sai a girmama su, a girmama su. Saboda haka kuma a lura wayannan bayin Allah da muka sa a gabansu, ba wani wanda yanzu yau a duniyan da muke ciki wani zai zo ya kwatanta mana kansa da shi, wallahi babu shi. Ya ce yanzu kai kamar Shehu Abul Fatai kake, ko yanzu kamar kai Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru Bauchi kake. A kai kai kai, akaramakallahu, ina magana, ina ka hango takalmunsu, ina ka hango takalmun? Ai malam, wayannan sun yi nisa. Ai zamani ma tana rowan irinsu. Ka ce wai a wane yanzu kamar Shehu Ɗahiru Bauchi yake, wane kamar Shehu Abul Fatai yake, wane wane wane. Akramakallahu, ba fa maganar wulaya ba maganar duniya ba ce fa. A'a, kai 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 kai, akramakallahu, ai ɗarika ta wuce nan malam. Wayannan rijalai sun riga sun wuce. Samu irinsu zamani ma tana rowa, balle ka kawo wani ka yi tashabbuhi da su. A wannan kuskure ne aka rama kallahu. Sai dai a kwatanta, a kwatanta, a ce an kwatanta, ai wane yana da kamantawa, yana bin shehinsa sawu da kafa, amma kamar wane ko kuma ya gaje su a ina? Akramakallahu, shehantaka fa ba wasa ba ne, wulaya ba wasa ba ce, ba wasa ba ce akramakallahu. Saboda haka da Allah a dinga ladabi wajen furta zance. A wayannan shehinai namu, kai ka san daga gani, daga gani yau a ce maka Maulana Shehu Abul Fatai, ka je ka haɗa shi da wani sa'anmu ko kuma sama da mu kaɗan, ko kuma kasa da mu, ka ce wani shehi yanzu kamar Shehu Abul Fatai, ai ka san kai ma kai kuskure a karamakallahu. Ko kuma ka ce yau abin da muke gani kamar Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, ka kwatanta shi da wani. A karamakallahu, ai akwai a wayannan rijalai ne wanda yake sun tafi, sai dai mu nemi alfarmansu, sai dai mu nemi alfarmansu. Amma a yanayin yadda muke kallon tafiya rayuwar duniya a yanzu, a ce an kawo kwatankwacinsu, yana da wahala karama. Ba gani ba tun da Shehu Ibrahim ya tafi, sai dai a yi kwatance. To su ma wayannan wallahi sai dai ka yi kwatance, amma dai ka ce wane ai shi ne ya gaji wane mai sa'a, babu wannan. Kai daga ganin fuskan su ma ka san akramakallahu tafiya daban ce. To saboda haka yan uwa, ba za mu cika da surutu ba. Wa kun ma'a shaihi dawaman tarbahu wa kun muhibban wamikan wa tuflihu bi kadri ma tuhibbuhu tanalu amdadahu wal qawmu haza kalu. Haka rijalai suka ce, haka waliyai suka ce. In aka ce alqawmu a cikin maganar sufaye, ma'ana sufaye haka suka ce. Ka gane ko? Bi kadri ma tuhibbu, gwargwadon yadda kake son sheyinka, gwargwadon yadda kake karrama shi. Balle kai ka canja shehi rana ɗaya ka koma kan wani shehi, ka raina shehinka ka ce kana cikin ɗarika. Ina kake cikin ɗarika? A shehi ba a canja shi kamar yadda ba a canja uba. Amma za an yadda a shari'a a ɗarika ka girmama kowane batijjani, ka girmama kowane shehi gwargwadon kimarsa. Yawwa, to wannan an yadda da shi. Amma babu wani mutum da zai zo ya baka umarni ya ce za ka yi abu kaza. Kai mukaddamin da ya baka ɗarikan ma fa, kai shi ma fa ya sani cewa fa kai muridin Shehu Tijjani ne. Dan ice yau a ce ya bar ɗarika, ya ce saboda haka kai ma ka zo, ina ruwanka da shi yanzu? Muridin Shehu Tijjani ne.
Wannan mun karba daga Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatah, ya ce tun da yake ba da wurdi bai taba tunanin cewa shine shehi yake ba da wurdi ba. Idan ya ba da ɗarika zai ce shehunka Shehu Ibrahim ne. Kaji manyan. Saboda haka akwai wani ɗan izala da ɗan yaya ake ce masa a Hausari a Maiduguri. Na ji a bakinsa yana cewa da yana ɗarika har yana ba da ɗarika, sannan tukunna ya gane ya fita, sai ya tara muridansa ya ce shi fa ya gane ɗarikan nan karya ce, saboda haka shi ya barta su ma su bari. Muridai suka ce ba za su bari ba. Shi da bakinsa ya faɗa. To haka yake. Shi ya fita, to dama kayan Shehu Tijjani ne. Ba wani wanda yake da muridi, zawiya na zawiyan Shehu Tijjani ne, muridai na Shehu Tijjani ne, muridan Shehu Tijjani ne. Lokacin da shehi ya sauka daga shoulder to ya yi tafiyarsa, kayan Shehu Tijjani ne. Wannan tafiya haka yake. Saboda haka yan uwa ba za mu sawaita ba. Ka'idar ɗarikar mu na Tijjaniya ita ce muku shehi wane, shehi wane ya kawo muku ziyara a zawiya, ya kawo muku ziyara a guri kaza, to sai ya gaya muku girman musulunci, sai ya gaya muku girman manzon Allah, sai ya gaya muku girman ɗarika, sai ya gaya muku karamomin Shehu Tijjani, sai ya gaya muku girmama bayin Allah da kuma irin ladan da zaka samu in kuka riƙe azkarai. Wannan shine iya yake da huɗu. Amma ba wani da zai zo su zawuyanku ya yi muku umarni cikin abin da ya saba wa ka'idan ɗarika, babu shi wannan. Allah ya samu dace. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. A yan uwa mu lura sosai, duk inda muke faɗuwa din a guri ɗaya muke faɗuwa. Shine kawai dan yau ka gani a social media ina karatu, a'a, sai dai ka ce ni shehinka ne. Ina na zama shehinka? Na baka ɗarika? A hannu na kai tarbiyya? Ban zama shehinka ba. A'a, na zama shehinka ne ko malaminka ta hanyar da kake karuwa. Amma shehinka a ɗarika shine wanda ya baka ɗarika. Shehinka a ɗarika shine wanda ya yi tarbiyyantar da kai. Amma duk wani wanda ka gamu da shi a kowane duniya, ko a social media, ko a wani gari ka tafi zama, to still fa kar ka manta, da yawa daga cikin 'yan uwa suna wannan kuskuren. Ko mutum ya tafi wani gari ko ya tafi wani kasa, sai ya canja sunansa ma. Yanzu shi shehin wane ne, shi muridin wane ne. Ta ina ka zama muridin wane? A alaka ta girmamawa, ta girmama alinta gaba ɗaya, to wannan ita ce. Amma kar ka manta lokacin da ka yi wasi da shehinka, lokacin da ka yi wasi da murabbinka, kamar mutum da ya yi wasi da iyayensa ne ya je ya kama wani uba a wani gari ko a wata ƙasa ko a social media. Saboda haka mutum ya lura da shi, za ka karbi duk abin da ka ji, to ka zo ka tambayi shehinka, murabbinka a zawiyarku ya yake. Shi na ji abu kaza fa, yaya ka'ida? In dai shehin da ka nema, murabbin da ka kake da shi, habiran ne, nasihan ne, kamilal irfani ne, to zai gaya maka ga solution. To wannan shine ka'ida. Kuma ko mutum ya kawo muku bakon, kar ka ji wannan mutumin da ya zo a zuciyarka ya fi shehinka. Bai fi shehinka don ba za ka samu madadi ba sai ta hannun shehinka. Saboda haka yan uwa a kiyaye, mutum ya zauna a zawiyarsu. Shi yasa wani lokaci shehi ne ma sukan sa takunkumi wajen yawan zuwa zawiya zawiya ma, don kar ka je ka kwaso abin da ba ka'idar shehinka ba, ba matafiyar zawiyar ku. Amma ba hana ka je zawiyar wasu ka yi ziyara ko wani abu, ka je ku yi mu'amala, amma kar ka je ka ɗebo sakuwa ko kuma wasu datti ka dawo. A'a, shi yasa ake so sai muridi ya kai inda ya kai A sallame ka, sannan tukunnan duk inda ka sa kanka za ka iya ka fita. To sannan ne ka isa ka yi mu'amala da al'umma. Saboda haka ne ake ladabtar da muridai wajen nuna musu ladabi, wajen koya musu karatu, saboda sai sun zama sun kai sun kawo. Wani lokaci a sa kama aiki kawai a rabu da kai. Duk tarbiyya ce. Allah ya samu dace. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.